Ce to na dattijan ai suna da ƙannansu. Ku gaya mun su ai ƙannansu. Yawwa, na tarayya ko? Su ma na tarayya suna da ƙannansu a jihohi. Su ne majalisun dokokin House of Assembly. Na tuna sanda Turawa suka riƙe suka ce sai mun yi Turanci, to an muku Turancin. Ko ba su ne ƙannan wayannan ba? Su ma suna da ƙannansu a ƙananan hukumomi. To kansiloli da ku da ciyaman ɗaya, 'yan majalisun House of Assembly na ƙasa duka kowace jiha, da ku 'yan majalisun dattijai, don su na dokokin ƙasa sun tanka. To kuma ina yaba muku, dan da mutanen banza da sai su ce ba su goyi bayan abin da Femi da mutanensa suka je gidan shugaban ƙasa aka yi ba. Dattijan sun nuna sun yadda ko waninsu ya ce bai yadda ba. To dattijai, Allah ya saka muku da alheri kuma. Da ba ku yadda ba, da kun yi magana. Shirinku ya nuna ra'ayinku ɗaya. Ya majalisun House of Assembly na ƙasa, kuma Allah saka muku da alheri. Kun goyi bayan wannan ra'ayi na a buɗe makaranta a ganinmu. Kuma majalisar ciyaman, kai da kansulolinka wajen 500 da kaza na Najeriya, kuma Allah saka muku da alheri, a ganina kun goyi bayan a buɗe makaranta. To ni na ba ku bashi, kuma ku roƙa min Allah ya mana albarka. Don ni na riga ku faɗan a buɗe, na riga ku faɗan a daidaita, da ni da sauran masu wa'azi iri na mun faɗa ya fi so kam. To ahabbul a'mali adwamuha wa in qal. Mafi soyuwar ayyuka a wajen Allah shine wanda mutum ya jajirce tutur, yau ya yi, gobe, jibi, ba yankewa, wa in ƙalla, ko da kaɗan ne. Insha Allah, kiran da muka yi ta yi a mambari a daidaita da addu'o'in da muka yi, jama'a mu ƙara munna, Allah ya amsa. Allah ka sa dukkan malami mai karantarwa in ya dawo ya tausaya wa ɗalibai sun kai wata 8 a jirge a gida. Mutum muna yara mun sani ana mana huɗu ba in za mu tafi makaranta karanta Alƙur'ani, mu ɗauko hadda, sai a ce to ku riƙa Nana ta hadda, ku riƙa Nana ta karatu, ku riƙa Nana ta abin da kuka ɗauko a makaranta. Sai a gaya mana ga halin karatu, idan ka bar shi da sa'a ɗaya zai barka da ini, in ka bar shi da kwana ɗaya zai barka da mako, in ka bar shi da mako zai barka da wata, idan ka bar shi da wata zai barka da shekara. To ga ɗalibai a Najeriya sun bar karatu da wata 8. Kana tsammani in aka dawo da su aka dankara musu jarrabawa irin ta wanda ake mar kullum kullum, an yi ji tausayi? Don Allah, professors, doctors, maluma masu karantarwa, a tausayawa ɗalibai, kar ku ba su abin da ba za su iya ɗauka ba. Ɗaliban Najeriya masu albarka ne. Wa'yansu samarin da tura mulkin mallaka da shaidan da Yahudawa suka cuce su, abin da aka musu bai kai 1 bisa ɗarin abin da aka wa samarin Najeriya a fagen ilimi ba, amma ba su ƙona ƙasa ba. Wa'yansu akan burodi sun ƙona ƙasarsu. Haka ne.
Dukkan matasan Najeriya gaba ɗaya da iyayen da mazanmu da mata, Allah ka ƙara mana albarka. Allah ka ba mu ladan haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna.
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Jama'a, haƙurin nan da muka yi, wani mugun mutum wai Kalu in ya ne kowai, to ni dai haka ne sunan ya yi kama da wannan, ya ce a ƙona Najeriya, ya ce wanda yake goyon bayansa ya rusa caji office, ya harbi 'yan sandan Najeriya, ya harbi sojojin Najeriya. An taɓa yin haka a Najeriya? Wani Inyamuri, gane sunansa ba ko na gane dai, amma an yi ko ba a yi ba jama'a? Zai yi daidai da masu ce a buɗe makaranta? To masu cewa a buɗe sun yi daidai da wanda ya ce a rufe? Allah ya rushe corona da ɗan goyon bayanta ko a ina yake a duniya. To yanzu wanda ya ce a ƙona Najeriya, da an bi ta tasa, da ina majalisar dokoki? Da ina majalisar House of Assembly? Da ina jihohi? Da yake son a ƙona Najeriya, da an ƙona ta, da ina Anambra? Da ina Imo? Da ina Lagos? In ta faɗa ko ya isa an gane? To da ina sauran? Wanda yake da nufin ƙona Najeriya, Allah ka ƙone shi. Wanda ya cuci Najeriya, ya ce a harbi 'yan sandan Najeriya, aka kashe wa'yansu, Allah ka ɗaukan mana fansa a kansa. Ko da munafukan cikin gwamnati sun ce a saushi, Allah ka mayar da raddi a kansu. Ni dai wallahi, kuna ji na? Daga cikin abin da Allah ya sa nake so ya zauna lafiya, wallahi tallahi, akwai Najeriya. Wallahi ina son Afirka ta zauna lafiya. Wallahi ina son Asiya ta zauna lafiya. Wallahi ina son America ta zauna lafiya. Wallahi ina son Burtaniya ta zauna lafiya. Wallahi ina son America ta Kudu ta zauna lafiya. Wallahi ina son Turai ta zauna lafiya. Kai, ina son duniya gaba ɗaya mu zauna lafiya don mu samu dama a yi wa'azi. Allah ya ba da kyautar imani ga zuciyoyin bayinsa, mu ta samun lada, a samu a yi noma, a yi kiwo, a yi ilimi, a yi gaskiya, a yi riƙon amana. Allah ka kawo mana baiwa ta zaman lafiya a duniya gaba ɗaya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم.
Alhamdulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah, a yanzu nan a haramin Makka aka idar da sallan Juma'a, wanda babban liman daga cikin limaman harami wanda ake kira Algazawi shine ya gabatar da hutubatul Juma'a, kuma ya yi kira ne akan tuba zuwa ga Allah da kuma nisantan ayyukan laifi. Kada mutum ya ce ya laifi amma kuma ba zai iya tuba ba ko ba za a gafarta masa ba. Duk yawan laifin mutum, an ya tuba, Allah zai karba. Haka kuma yana murna da wa'azi da Sheikh Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir wanda ya gudanar a wannan rana ta Juma'a, wanda ya magana akan da'a da kuma biyayya. Ba al'ummar za ta yi daidai matukan babu da'a. Muna yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ja zamaninsa, ya ja kwanansa, ya ƙara masa albarka. Muna kuma yi wa Najeriya addu'a, ƙasa gaba ɗaya, Allah zaunar da ƙasanmu lafiya. Allah kuma jagoranci da aka sa gaba na zaben shugaba, Allah ya ba mu shugaba nagari. Su kuma waɗanda suke kai, tun daga shi shugaba Buhari da gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisu duk gaba ɗaya, Allah ya sa su gama lafiya. Allah kuma ya tabbatar mana da amnun da salama. Allah ya taimaki DGSS, Allah kuma ya taimaki IG na 'yan sanda, ya taimaki shugaban sojoji da kuma Navy da Air Force, hatta civil defense. Haƙƙinmu ne mu roƙawa shugabanninmu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Mu kuma zama masu da'a kamar yadda malam ya wannan huduba akan da'a, adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum. Ku yi da'a ga Allah da manzon Allah da kuma majibintan al'amura. Majibintan al'amura maluman mu su ne majibintan mu, su ne shugabannin mu akan sha'anin addini. Shugabannin ƙasa masu mulki kuma su ne shugabannin mu masu kula da gudanar da mulki da gudanar da kuma zaman lafiya. Wajibin mu ne mu yi musu addu'a. Muna roƙon Allah ya yi wa ƙasar mu albarka. Muna roƙon malam da mataimakansa na ƙasa da ƙasa, da mataimakansa na state, da kuma mataimakansa na local government da na rassa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah kuma ya ƙara masa imani, Allah kuma ya jikan ma'aifansa, Allah ya jikan Ashek Ismaila Idris, Allah ya jikan Ashek Ismaila Idris da babban malaminsa Ashek Abubakar Mahmud Gumi da sauran malumanmu da suka yi aiki, suka yi jihadi tun daga Shehu Usman bin Fodi da su Abdullahi Gwandu, su Amirul Muminin Muhammad Bello. Mun zo muna cikin farin ciki, gashi nan Allah ya buɗe mana harami. Gashi nan Rabiul Awwal ne yau, 18 ga watan Rabiul Awwal, amma kai ka ce Ramadana ne yadda mutane suka kwararo gabas da
الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kaddari rayuwarmu zuwa yau Juma'a, kuma a cikin wannan wata na Rabiul Awwal. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya kaddari haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Haram. Kuma alhamdulillahi, yau babban limami na wannan Juma'a da ya gabatar da sallan Juma'a, a Sheikh Algazawi, ya yi mana huɗuba akan tuba zuwa ga Allah da istighfari da kuma wato rashin yanke tsammani game da rahamar Allah. Duk laifin da mutum ya yi, matukan ya tuba ma Allah, to Allah mai gafara ne mai jin kai. Ya karanto mana ayoyi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matakai daban-daban. Daga ciki akwai ayan da ya karanta: "Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim." Kuma ya karanto mana wani hadisi, manzo Allah yake cewa sallama: "Laula an tudhnibu la ba'atha Allahu bi aqwamin fayadhnibuna fayastaghfiruna Allah fayaghfiru Allahu lahum." Wayannan wato bayanai suna nuna mana cewa Allah mai gafara ne mai jin kai. Kuma ya karanta mana wani hadisi da manzo Allah yake cewa sallama: "Inna Allah yabsutu yadahu bil laili liyatuba musii'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba musii'ul layl." Saboda haka ya kuma nuna mana cewa akwai hadisin da nuna cewa Allah mai karɓan tuba ne ga bayinsa har zuwa kafin fitowar rana ta inda take fadawa. Don haka ina kira ga 'yan uwa mu yi amfani da wannan huɗuba na wannan malami da ya yi, saboda ya game duniya ga baki ɗaya. Duk laifin da kake yi a ɓoye ko a bayyane, ka yi gaggawan tuba zuwa ga Allah, da fatan Allah ya gafarta mana. Kuma alhamdulillahi, babban malaminmu, jagoranmu, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, shi kuma ya mana wa'azi akan wato da'a da biyayya ga Allah da kuma bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da Allah yake cewa: "Ya ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum." Don haka duka wayannan wa'azuzzuka kun ga akwai muƙarana a tsakani. Idan mutum
الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gaskiya muna matuƙar farin ciki da Allah Ubangiji ya tabbatar mana da zuwa wannan wuri mai albarka don mu gabatar da ibada na umara. Ubangiji Allah ya sa mu yi karɓar, Allah ya ba mu nasara duniya da lahira. Kuma babu shakka mun ji daɗin huɗuban da malam ya gabatar yau a nan Jos, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, akan ya yi wa'azi akan ɗa'a da biyayya. Babu shakka wannan wa'azi duk wanda muke tare da su mun ji daɗin su sosai, don mun saurari wa'azin a Izala Online TV. Muna zaune a nan birnin Makka muka saurara. Wayanda muke tare da su da 'yan Najeriya da 'yan Ghana da 'yan Kamaru da 'yan Nijar, yawanci wanda suke jin harshen Hausa, mun kalli wannan wa'azi na malam tare.
Wanda har sun furta alheri sosai a kai, suke maganan cewar da a ce za a samu irin su malam guda 10 kawai a duniya gaba ɗaya, to da za a samu zaman lafiya a duniya, domin wa'azin malam yana ba kowa 'yanci da adalci da ake kowa, wanda inda shugabanninmu za su tafi akan hakan da sauran jama'a, to babu shakka ba ƙaramin alheri ba ne a ƙasar mu Najeriya da sauran duniya gaba ɗaya. Gaskiya wannan bawan Allah, babban malami zamu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara mishi lafiya da ɗaukaka da kariya da tsaro. Mu kuma Allah ya ba mu ikon mushi da'a kamar yadda Allah ya so ya yarda da shi. Kuma zaɓe da yake zuwa nan gaba, Ubangiji Allah muna roƙon Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka zaɓa mana waɗanda suke son mu ba wanda mu muke son su ba. Kuma mu dama masu ɗa'a ne, duk inda malam ya ce mu yi ga wanda za mu zaɓa, to ba wani maganan tambaya, domin mun san ba zai zaɓa mana wanda zai cutar da mu ba, sai dai an samu akasi, tunda ɗan adam ne kamar yadda kowa yake. Amma muna mishi kyakkyawan zato, muna nan muna sauraron shi, mu da sauran al'umma da iyalanmu gabaki ɗaya. Duk wanda ya ce ga inda za mu yi, ga wanda za mu zaɓa, insha Allah za a same mu cikin masu ɗa'a da ladabi da biyayya. Ba za mu mishi tawaye ba ko kaɗan, insha Allah ba za a same mu cikin masu tawaye ba. Da ƙarshe ina wa ƙasar mu addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Wannan ta'addanci da yake faruwa, masu kidnapping mutane da sauransu, Ubangiji Allah ya ba su ikon su tuba. Idan kuma ba masu tuba ba ne, Ubangiji Allah ka san yadda za ka yi da su, Allah ka mana maganin su. Ubangiji Allah ya ƙara wa shugaban ƙasar mu lafiya, Allah Ubangiji ya ba shi ikon da gudanar da zaɓe duka lafiya. Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya ɗaura mu akan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد.